An karɓo daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari annahu balagahu, labari ya iske shi, anna Sa'ib ibn Khabbab tuwfiya. As-Sa'ib ibn Khabbab ya rasu, wa inna imra'atahu ja'at ila Abdullah Ibn Umar, sai matarsa ta zo wajen Abdullah dan Umar. Fa zakarat lahu wafata zawja, ta bashi labarin rasuwar mijinta. Wa zakarat lahu harsan lahum bi kana, ta bashi labarin cewa suna da wata gona a wani waje da ake ce mai Kana. Wa sa'alatu hal yaslu laha an tabita fi, ta yi masa fatawa cewa ya halatta tana kwana a wannan gona. Fanahaha an zalika, saboda kulawa da ita. Fanahaha an zalika, sai ya hane ta cewa a'a, bai halatta ki kwana a gona kawai saboda kula da gonar ba, a matsayin ki na mai takaba, wanda yake nuna ita dai mai takaba so ake ta zauna. Fakanat takhruju min almadinati sahar, sai ta kasance tana fita a Madina a goshin asuba, wato a waqatu sahar, ƙarshen dare. Fa tusbihu fi harsihim, sai gari ya waye mata a wannan gona. Fa tazallu fihi yawmaha, ta wuni tsawon yininta, wato ta cinye tsawon yininta a cikin wannan gona. Summa tadkhulul madinata idza amsat, idan yamma ta sai ta dawo Madina. Fa tabitu fi baitiha, ta kwana a gidanta, sassafe kuma ta ƙara fita. An gane, wato dai ita mai takaba ana son ta lazinci zama a gidanta, amma idan wata larura irin wannan ta same ta, to babu laifi ta yi irin abin da wannan matar ta yi, ta fita wato ta wuni, amma dai ta dawo da daddare ta kwana a gidanta. Shi yasa a mace wanda take mai takaba ya halatta, wato a babi na larura, idan wani abu ya taso kamar na zuwa aiki, babu laifi, amma dai kada ta bar gari, ta zauna a gidanta. Shi yasa sai na Umar yake hana su zuwa hajji, saboda a cikin hajji akwai yin bulaguro a bar gari. Wannan kuma ya ci karo da faɗin Allah subhanahu wataala, ya tarabbasna bi anfusihin. Amma dan ta fita ta dawo, wannan babu laifi. Tana zuwa makaranta na babu laifi ta ci gaba da zuwa makarantarta. Amma a ce ma'aikaciya ce tana wani gari, to ta zauna a garinta har sai ta gama ta kaba, sannan za ta fita.